Da safiyan nan idan Allah ya sa ka haɗu da bidiyo na, to ka ce alhamdulillah.
Muddin wannan bidiyon ya wuce ka, to baka da rabo akan sirrinka. Muddin ka bari wannan suka da rabo akan sirrinka.
Ka san komai nufi ne na Allah, kuma rabo rabo ne. In baka da rabon haɗuwa da baka isa ka haɗu da shi ba.
Wannan shine ku je ku gwada wannan sirrin, za ku sha mamaki.
Amma ka yi sharing saboda al'umma sayyidina Rasulullahi ta ƙaru.
Za ku ce ni Rayanu ne na kawo muku wannan sirrin. Na gaya muku, tsaya ku saurara.
Da Allah ka cire baƙin ciki, ko kuma in ce ka daure dai ka yi sharing saboda al'umma sayyidina Rasulullahi ta ƙaru da abin da zan ba da. Idan ba za ka iya sharing ba kuma, to ka yi wa Annabi salati kuma kaman addu'a. Abin da zan ba da yau, da wasa ka haɗa shi, da wasa ka jaraba, albarkacin manzan Allah ba za ka kunyata ba. Ka je ka ɗauka da wasa ka gwada. Siyasa ke tahowa yanzu, ba mu san halin da za mu tsinci kanmu a cikin Najeriya ba. Amma abin da zan ba da yau, dan Allah, dan Muhammadu Rasulullahi, idan ka gwada bai yi ba, abin da nake so kar ka raga mun, ka zo comment ka ce, "Halifa, ka ba da abu kaza, na gwada bai yi ba." In abu mai kyau aka baka kawai, in ka gwada zai yi, ba je ka dawo da izinin Allah. In ba mai kyau ba ne, ba mai kyau ba ne ba kawai. Na fito na ce ina da layar bata mujarraban wadda za a gwada ta yankan shakku, na rasa mai siya har yanzu. Abin da zan baku yau, idanun zomo na daji ko na gari, amma dai na daji shine ya fi zama mujarraban, ba je ka dawo. Za ka ciccire idanun zomo na daji, sai ka samu ƙayar aduwa, sai ka tsire su a guri ɗaya, ka shanya su sun bushe. In sun bushe, akwai ciyawa da ake ce ma tsintsiyan maharba. Tsintsiyan maharba ita za ka nema. Idan baka sani ba, ka je ka tambayi wani. Ka san ba na son tambaya, kar ka zo ka da mana tambaye tambaye. In ba kayana za ka siya ba, ba wani aiki zan ma ba, dan Allah kar ma ka ɗau nan bata. Da ka zo ka daman a wasu dan mu gaisa, ƙwara kamun addu'a, na fi jin daɗi. Ina yi ma kowa fatan alkhairi. Ba sai na rantse maka ba, ɗauki dan Allah ka gwada ka ga abin da na ba da gaskiya na bayar ko ƙarya na ba da. Shine gaskiyar magana kawai. Allah ya bar mu da manzon Allah. Masoya Annabi, Halifa ne ke magana. Abin da za ka yi, idan ka shanya wannan idanun zoman na daji ya bushe, sai ka nemi tsintsiyan maharba. Tsintsiyan maharba in ka same ta busassa za ta yi, in ma ba busassa ba za ta yi ba, kowane lokaci in ka haɗa su za ka yi ka dake su guri ɗaya. Tsintsiyan maharba ka shanya ta bushe, ka dake kan wannan idanuwan wannan zomo wanda ka ciccire, ka tsire su da ƙayar aduwa, ka shanya sun bushe, za ka iya haɗa su guri ɗaya, tsintsiyar maharbar ka dake, don ka rarraba abin ya baka wahala. Ka haɗa su ka dake, sai ka nemi auduga ana ce mata kaɗa. Auduga ana ce mata kaɗa. Sai ka ɗebi garin nan kaɗan wanda ka haɗa guri ɗaya ka dake, sai ka zuba. Idan ka zuba, sai ka dunƙule cikin auduga, sai ka sa zare ka naɗe, ka naɗe, ka naɗe, ka naɗe. Ɗayan ma sai ka ƙara ibar wata layar ƙwaya ɗaya, sai ka ƙara ɗauko wata auduga, sai ka ƙara ibar garin maganin, sai ka zuba ciki, sai ka sa zare ka naɗe, ka naɗe, ka naɗe. Ka ba baduku ya ɗinke maka su, amma a haɗa layin guda biyu wuri ɗaya haka. Su ne Hassana da Usaina. To ka ɗaura ma iccen ƙofar gidanka, ka tattaro yaran unguwar, ka ce da Allah so kake a jefan maka wannan iccen. Kowa ya ebi duwatsu a jefi iccen, daga nan kawai za ka gwada. Idan wannan bai maka ba, ka nemo duk maharbin da ka sani, bindigar za ta tashi, amma albarkacin manzon Allah ba za ta taɓa abin ba. Na ba ku dalilin Muhammadin Rasulullah. Duk wanda ya ji daɗi ya share nan, al'umma Annabi ta ƙaru. Ina muku barka da wannan lokaci. Ina ma kowa fatan alkhairi. Wannan mujarraban ne, wannan mujarraban ne. In kai wallahi zai yi, albarkacin Annabi Muhammadu. Allah ya ba mai rabo sa'a, Allah kuma ya datar da mu. Ina yi ma kowa fatan alkhairi. Daga naku Halifa. Allah ya bar mu da manzon Allah, masoya Annabi.